Ina kira ga jama'a, lokacin mu ya riga ya ƙure, lalle alhazai su ƙoƙari su je su yi wannan, su karɓi fasfo ɗin nan su kawo mana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina kira ga alhazai cewa saboda yanayi da ake ciki na harkar rashin kuɗi, alhazai da yawa suna ce musu waɗansu suna da miliyan 5, waɗansu suna da miliyan 6, amma da Allah ɗan ɗaga musu. Fine, ni ba magana ce ta kuɗi ne yanzu a gabana ba. Magana take gabana, alhazai su kawo in saka su, in fara tanadar musu harkar gurbin biza tukunna. Idan ban saka su ba yanzu akan wannan gurbin biza ɗin ba, ko ka biya kuɗinka ba shi da amfani a wajena. Saboda haka na rage daga miliyan 7 na biyan mutum ya biyo kuɗin kujera, na ɗaga musu ƙafa cikon kuɗin har zuwa 20 ga watan gobe, wato 20 September. Alhazai su kawo min cikon kuɗinsu. Don haka mutumin da yake da miliyan 6, kaga saura miliyan 1 da kusan 760 da wani abin kenan, ya zo ya cika kuɗinsa. To na baka daga nan har zuwa 25 ga watan Satumba. 20 ga watan Satumba. Daga 25 ga watan Satumba ne kuma zan kai kuɗina ga baki ɗaya zuwa kuma jin daɗin alhazai na ƙasa. Idan na shige shi 25 ga watan Satumba, to ba zan iya biyan kuɗin shema, kuɗin accommodation, kuɗin mota, dukkan wani kuɗi da za a yi wa Alhaji hidima a Saudi Arabia ba. Ni kuma shine kuma dokar da suka saka mu. Idan Alhaji ya shige 25 ban tura musu kuɗinsu ba, to ni kuma Alhaji na hana kenan a bashi wannan sabi, wato waɗannan hidimomin da za a yi masa. Saboda haka duk alhajin da zai kawo min kuɗi, lalle ya kawo min kuɗi kafin 25 ga watan Satumba. Which means kenan 20, lalle 20 ga watan Satumba. Saboda haka abubuwa guda uku. Na farko, alhazai na ce musu su je su karɓi fasfunansu. Na biyu, alhazai waɗanda ba su da iya cikon nan kuɗin kujera ga baki ɗaya su kawo miliyan 6, kuma na ɗaga musu ƙafa har zuwa 20 ga watan Satumba. Na uku, saboda ina tunanin ba lalle ne waɗanda aka riga aka biya kuɗinsu ba su samu dama su ce sun yi fasfuna kafin wannan lokacin da za a rufe ba, mu zo mu rasa seat ɗinmu. Saboda haka na yadda yanzu a ci gaba da karɓar kujera, wanda duk yake da fasfot ɗinsa kuma yake so ya biya kujera daga miliyan 6 ne ko kuma kuɗin ne ma cikakke, ya kawo a zuwa ɗora. Amma na saka su ne a wani wuri da ake cewa standby. Zan saka su a cikin neman biza da kuma da kuma zan saka su. To amma idan waɗannan suka cika, zan yi ƙoƙari in ƙara neman wani ƙarin kujera a hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa. Abin da muka yi da su kenan. Suka ce idan na cike tawa ina neman ƙarin, to in ya so za su iya ƙara min abin da irin ƙarin da nake so. Don haka nake so alhazai su zo su biya kuɗinsu. Lalle lokaci na ƙure mana, idan ƙarshen wannan lokacin nan ya yi, ina kira ga 'yan siyasa suna ta damuna da harkar waya, don Allah in tare musu kujera ko waɗansu matsaloli a gabansu. Ba zan iya musu alƙawarin tare musu kujera ko guda ɗaya ba in ba su biya kuɗinta ba. Jama'a, lokaci ne ya yi, ina so duk wanda suke son su je aikin hajjin nan su bi waɗannan matakai, su samu santa a ofisoshi nasu, su zo su biya wannan kuɗaɗe. Ina fata Ubangiji wanda ba shi da hali Allah ya ba shi ikon zuwa. Wanda kuma yake ƙoƙarin biya, Allah ya shiga cikin al'amarinsa. Wanda kuma yake biya yake so ƙara cikawa, Allah Ubangiji shi ma ya shiga cikin al'amarinsa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin wannan ibada. Kada Allah ya bar mu da tunaninmu da iyawanmu. Allah ya ci gaba shiga cikin al'amuranmu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.